Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Sannan a wannan shiri namu mai albarka daga tashar Mahadi Tech. To, kamar yadda kuka sani, mutane suna amfani da layuka, wannan yana amfani da MTN, wannan yana amfani da Glo, wannan yana amfani da Celtel, ga su dai kala-kalan layuka. To amma me yau mun ɗauki MTN. Duk mutumin da yake amfani da MTN ya kamata a ce ya san sirrin layinsa. Kana iya zuwa kai rijista, amma idan ka je kai rijista sai ka ga rijistar ba sunanka ba ne akai. Sai ka je gurin masu swapping sai su ce maka a'a, kai ba sunanka ba ne akai, ba za a yi maka swapping ba. Ko kuma ka zo za ka ga date of birth ɗinka, sai ka ga ma'ana shekarar da aka haife ka wajen da kake rijistar layinka na MTN, sai ka ga baka san wannan shekara ba. Bayan nan ma idan ka je kuma za ka ga za a tambaye ka yaushe yaushe kai kaza da layinka, duk baka sani ba. To yana da amfani ka san me sirrin kan layinka, wani suna aka yi rijista da shi, date of birth aka yi, date of birth ɗin da ka saka a wajen registration. Bayan nan kuma wani lokacin kana iya kiran kamfani na MTN. Idan ka kira su sai ka ce musu sunana wane wane, za su ce maka to yaya sunanka, daga ina kake kiran mu, daga Kano misali, daga Najeriya, daga waye dai, ko ina dai za a tambaye ka. Sannan kuma za a tambaye ka katin da ka sa a wayarka na nawa ka saka, na nawa ne a ciki da sauran. Saboda idan misali ka zo kana so MTN su yi maka, kamar akwai lokacin da na samu wata matsala ta resetting pin, an saka kati a kan layi na, to amma ina so zan yi transfer. To da na zo zan yi transfer, sai kamfani da na kira su a waya sai suke tambaya na, sai suka ce meye sunanka? Sai na faɗa musu suna. Da na faɗa musu suna sai suka ce a'a, sunan nan ba daidai ba ne. Na faɗa musu wace shekara aka haife ni, duk ban sani ba. To da na je na duba cikin application din sai na ƙara kiran su again. Kun san idan ka kira mutum idan ya ɗauka wani kiran, idan ka kira kamfani ba wanda ka kira shi zai ɗauka ba. To da na yi amfani da wannan manhaja sai na je na dudduba duka information ɗin da suke tambaya ta, na ga ba sunana ba ne a kai, sannan kuma date of birth ɗin ma ba nawa ba ne. Sai na kira su, ina kiran su sai na ce musu sunana wane wane, sai na faɗi sunan da na gani a can, sannan na faɗi date of birth ɗina, sannan na faɗi komai na, sannan suka min wannan aikin, suka min resetting. To in dai kamfani za su tambaye ka bayanai akan layinka in baka sani ba, to wannan abun ba za su iya maka wannan abubuwan, musamman da suke kiran customer care su yi musu irin wayannan ayyuka, su ce sun manta password ɗinsu ko suna so su yi resetting irin da wannan abun. To dole sai ka yi amfani da wannan hanya da zan yi, sannan za ka san sirri da akan layinka. To amma kafin nuna muku wannan abun, da Allah ina roƙon alfarma da ku danna mun subscribe, sannan ku danna mun ƙararrawar sanarwa yanda za ku dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki. Ku biyo mu ku sha kallo. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda na ce muku, duk wani mai amfani da MTN ya kamata ya kalli wannan abun, zai ga duk bayanai da ya danganci layinsa na MTN da su PUK da sauransu. A baya duk ban yi bayanin masu PUK ba, to amma me idan muka je cikin shirin duk za ku gaggani. To me za mu fara yanzu? Abu na farko da za mu fara yi, sai mu zo sai mu shiga cikin Google Play Store kamar yadda kuke gani haka. Gashi nan a nan, sai mu shiga. Muna shiga cikin Google Play Store a nan sama, sai mu zo sai mu danna haka. Muna danna haka sai mu zo sai mu rubuta my, kuna gani, my space, sai ka ce MTN app. Kun ga ka my MTN app. Za mu yi na Airtel ma nan gaba, to amma wannan yanzu muna yin amfani da masu yin amfani da MTN. Kar ku ɗauka MTN ɗin iya na Najeriya, MTN duk na wasu ƙasashe na Afirka akwai wannan my MTN app ɗin. Sai ka zo sai ka danna searching kamar yadda kuke gani. Kun ga muna danna searching, idan kuka ga rating ɗinsa, review mutum 52,000 sun yi review ɗinsa. Sannan ɗan shekara 3 abin da ya sama shi zai amfani da wannan abin. Sannan mutum miliyan 5 abin da ya sama sun yi download wannan application ɗin. To yanzu me za mu? Ni na riga na install, kawai sai mu zo sai mu danna open kamar yadda kuke gani. Kana danna open zai maka haka kamar yadda kuke gani. Layin da yake kan wayarka, MTN ɗin da yake kan wayarka zai shiga, direct zai shiga. Idan kuma ba MTN ɗin da yake kan wayarka kake so ka ga bayanansa ba, sai ka danna akan haka kamar yadda kuke gani haka, sai ka zo sai ka danna switch. Kaga idan ka danna switch sai ka saka lambar da kake so ka saka. Idan ka saka lambar da kake so ka saka sai ka danna proceed. Za su turo maka code akan lambar ka, misali kamar haka, sai ka danna haka, za su turo maka code. To idan ka saka code ɗinta za ka ga bayanan. To ni yanzu layin yana kan wayar, shi yasa zai yi automatic zai yi. Kun ga yanzu gashi ya shiga kamar yadda na faɗa muku. Da ka shiga kawai layin da yake kan wayar shi zai shiga MTN ɗin. To yanzu kun ga yana shiga yana buɗe maka. Yanzu ya za mu yi mu san wace shekara muka buɗe wannan layin namu, sannan kuma wani suna muka yi rijista da shi, da dai sauran duk bayanai da yake ya danganci layin na MTN. Saboda wani lokacin idan ba mu san wayannan abubuwan ba, yana sawa idan mun je rijista ko wani abu a ƙi mana, saboda ana ganin bambancin suna ko.
Ko kuma kamar yadda na faɗa, idan muka kira customer care za su yi mana wani gyare-gyare. Ka kira kamfani sai ka ga suna tambayar ka tambayoyin da ka kasa amsa su, kai kuma baka san ma me ka sa akan layin naka ba. Kuma kamar yadda kuka sani, wasu suna siyan layi mai rijista. To idan suka siyi mai rijista, zaka ga ba su san bayanai akan layin ba. To ya za mu ga duk bayanan da ke kan layin mu na MTN? Sai mu zo sai mu danna akan nan gurin haka kamar yadda kuke gani. Kun ga muna danna a haka, kun ga ya nuna mana sunan wannan layin mu Bello, ga lambar wayar nan ta nan gurin kamar yadda kuke gani. To amma me ya za mu san duk bayanin da ya danganci wannan layin namu? Sai mu zo ga guri da aka rubuta my profile, sai mu danna akai. Muna danna akan my profile, za su tura OTP code, za su tura a kan layin. Kun ga ya ɗauka automatic saboda layin yana kai. To yanzu menene? Kun ga ya nuna mana duk bayanan da ya danganci layin mu na MTN. Kun gani, SIM profile, ma'ana kan layi na da aka yi rijista, an yi rijista da Bello Kabiru. Kun ga sunan kenan. Kun gani, account activation date, wace shekara aka yi activating layin, wace shekara aka yi rijistar layin, ma'ana ma bayan nan ma misali wace shekara ka fara amfani da layin, duk zaka gani a nan gurin in an maka rijista. Ka gani, wannan ya nuna mana 14 ga watan 4 2020 aka yi activating wannan layin. To menene? Kun ga nan gurin ba a sa mana email ba, amma suna saka email. Ga secondary number, ma'ana idan ba wannan number za a iya gyara kiran ka ta wannan number da dai sauransu. Ga primary number, wannan ita ce asalin number ka. Sannan ga PUK. Wannan PUK mutane da dama sun sha tambaya ta ya za su samu PUK din layin su wanda ba su sani ba. Idan ka saka code ka danna ka danna, sai ka ga layin ka ya shiga PUK, sai a ce sai ka sa asalin code ɗinsa sannan za ka iya buɗe shi. To yanzu kamar yadda kuke gani a haka, za ka ga wannan idan kana neman PUK ɗinka baka da pack ɗin, yawanci sai kana da gidan layi sannan kake samun PUK. Kamar a ce maka irin wannan gidan layin, a jikinsa za ka ga PUK ɗin. Kamar wannan za a ce maka ga PUK number ɗinka. Kun gani, gashi nan, kun ganta PUK ɗin, ga ta nan a nan gurin. To amma mai misali idan mun yadda wannan takardar ko ba mu da wannan pack ɗin na layin, za mu zo mu nemi PUK ɗin a nan gurin, za mu ganta. To haka ake nemo PUK. Sannan bayan nan, don nan dai shi ya danganci bayananka na duka kan layukanka. Idan ka dawo baya kamar haka da ku, to yana dawowa, kun gani me? Idan akwai gurare da zaka ga misali kana so ka ga duk bayanai yadda datar ka take tafiya da sauransu, duk zaka duba. Yanzu idan ka zo ka duba kamar irin su account history ɗin nan, idan ka danna akai zaka ga yaya kake gudanar da abubuwanka. Saboda wani lokacin zaka je rijista ko kuma wani abu, za a tambaye ka layuka nawa, da wani layi da wani layi kake amfani, kake kira da wannan layin naka. Idan kana so ka gane, sai ka zo sai ka danna akan wannan call ɗin nan. Abin da yasa ba zan danna ba saboda kada wasu su gane min lambobi su kira, saboda kamar yadda na yi bayani a baya, wasu za su ga lamba kawai sai ga sun kira. Idan ka danna akan call ɗin nan, za ka ga duka lambobin da ka kira da wannan layi. Ga SMS, za ka ga duka saƙunan da ka tura da wannan layi. Ga data, za ka ga irin datar da kake sha a tsakaninka da wannan layin. Sannan ga bas, ban san wannan bas ɗin ba. Sannan ga recharge, za ka ga kati na nawa da nawa kake sakawa a wannan layin. Yanzu misali kun ga na danna akan data, wannan zai nuna min duk bayanai na akan yawan shan data ta. Kun gani, na yi abu kaza 12 ga watan kaza, na sha 200 a waye MB. Idan ko kula, duk dai zai nuna maka bayanai da yawa da suka danganci wannan layin naka na MTN da dai sauran bayanai. Sai kun dudduba ciki gaba ɗaya za ku gani. To yanzu misali bari mu dawo home ku gani. Zan nuna muku wata garaɓasa a jikin layin abin MTN din. Yanzu misali duk inda ka riga ka shiga wannan abin, kaga layin ka ya rubuta ma haka "click here" ɗin nan, to wannan yana nufin kamar mutanen da suke Najeriya zan yi bayani a kai. In ka ga layin ka ya rubuta ma "click here", to layin ka zai yi data yar 1 gig 200 za a dinka baka. Idan ka danna *131*65#, to za su sayar maka da data ₦200, za a baka 1 gig idan ka ga layin ka yana yin wannan click here ɗin nan. To da dai sauran abubuwa da yawa a cikin wannan ma MTN din, sai kun duba sosai zaka gani a ciki. Zaka ga komai, duk wani bayanai da ya danganci layin ka na MTN da sauransu. Ga lamba waya, ga sunan da aka yi rijistar layi, ko da a ce zaka je wajen rijista da dai sauransu, duk za a tattambaye ka. Wannan yana da matuƙar amfani, duk masu amfani da MTN su ga wannan bidiyo. To yanzu misali ga wannan, na danna akan tariff plan ɗin nan kamar yadda kuke gani. Sorry, bari in dawo baya, dan yi haƙuri. Yanzu ga neman misali na danna a nan, sai na danna akan tariff plans, ma'ana plans in MTN wanne ne da wanne nake so zan yi misali a nan gurin. Kun ga zan na zo na danna a nan haka. Idan ina so zan koma misali MTN Pulse nake so na koma, kawai sai in zo danna migrate, ba sai ka je kana danna code code ɗin nan ba. Misali ga extra cool special, in kana so ka danna kawai sai ka zo sai ka danna migrate, line ka zai koma wancan. In kana so ka koma beta talk, kawai gashi nan zaka danna a nan. Ko da a ce wai ka rasa irin code ɗin nan da ake migrating, Da za a ce maka koma MTN Pulse, ga code ɗinsa, ga waye waye. To wannan abin MTN sunan bayar da shi, amma me akwai sirrika da yawa a cikinsa wanda gaskiya su kansu kamfani da a ce sun sanya za su yi su ɓoye wasu sirrika da ya danganci layi, da za su ɗan ɓaɓɓoye wasu bayanai a ciki. Da lokacin da aka yi activation na layi da su PUK ɗin nan, kamar yadda na faɗa muku, akwai lokuta da dama da zaka ga zaka kira kamfani sai su tambaye ka, sai ka faɗi wace shekara ka buɗe layin nan naka, me da me da me kai da wannan layin naka, wa da wa ka kira da sauransu. To wannan application ɗin da zai baka dama ka ga duk abubuwan da ya danganci layin naka, ko da a ce zaka kira kamfani ko kuma da za a yi maka wani gyara ko ta rijista ko wani abu. To wannan zai nuna maka duk bayanan da ya danganci layinka. Sannan kuma bayan nan zaka ga idan ka kula, zaka ga har yawan kuɗin da yake cikin kan wayarka zaka gani. Sannan idan da data zaka gani data nawa ce ta ƙare ta rage maka. Idan zaka siyi data zaka siya a nan da sauransu, dukan su ga su nan. Idan zaka yi recharging da waye, duk dai idan kuka duba sai mutum ya zauna ya nutsu zai ga bayanai sosai akan wannan abun. To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar. Guraren da na yi kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka da farko akan channel ita, da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki. Nagode.